A karo na farko zan nemi waɗanda suka ga bidiyon nan da Allah su yi min sharing ɗinsa har ya sadu da wanda na yi wannan bidiyon domin sa, wato Aliyu Zakiru mai sunan fejinsa Official Zaki. Ina da tambayoyi ne zuwa gare ka, Malam Aliyu, a matsayinka na ɗan uwa musulmi, ɗan uwa Batijjane, ɗan uwa ɗan faira, ɗan uwa masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka na haura sama da shekara guda ina ganin bidiyoyinka, kuma ina ma fahimtan ko da na samu saɓani da kai akai wani ra'ayi da naga ka faɗa, to bana ma fahimtan cewa son zuciya ne sa kake maganganun da kake yi. To amma lallai a abubuwan da na ji kana faɗa da yanda na ji kana har kirari wa Ibrahim Yahaya Ibrahim Masussuka, to su suka sa zan ba waɗannan tambayoyin. A matsayinka na Batijjani, menene matsayin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a gurinka idan Masussuka akan gaskiya yake? Domin dai Masussuka bai yadda da hadisan manzon Allah sallama ko guda ɗaya ba. Ba na nufin ba musulmi ba ne, kuma na san cewa manufansu da ƙaryata hadisai ba suna nufin sun ƙaryata manzon Allah ba ne, suna nufin ba su yadda manzon Allah ne ya faɗa ba. A matsayinka na Batijjani dai na san ka sani Shehu Ahmad Tijjani ba Malike ne, ba Ash'are ne, haka ma Maulana Shehu Ibrahim, ma'ana suna koyan tsarki da sallah da sauran ibadu na addini daga hadisai da aka rawaito daga manzon Allah, daga littattafan malamai na fiqhu magabata. Shin Masussuka ma ya yadda da waɗannan littattafan a koyi tsarki da sallah da sauran hukunce-hukunce a kai, ko bai yadda ba? Idan ya yadda, to a tabbatar mana da dalilin da ya sa da zai gamsar da mu cewa Masussuka ya yarda da hadisan da suka koyar da tsarki da sallah da suka koyar da sauran hukunce-hukunce na addini. To idan ya tabbata baya aiki da waɗannan abubuwan da na lissafo, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suna yi, sai ka ce akan gaskiya yake, kenan haka yana nufin su akan ƙarya suke? Domin gaskiya dai ɗaya ce. Idan shi yana kan gaskiya, to su suna kan ƙarya kenan? Kuma hakan kai Batijjani ne? Ya kamata a amsa min waɗannan tambayoyin kuma a bi min su ɗaya bayan ɗaya ko daki daki, kamar na yi min bayani dalla dalla yanda zan gamsu. Dan na fara kokwantan zamowanka ko tabbatan ga a matsayin da riƙa Tijjaniya. Kuma in kuma kun gamsu da da'awan Yaya Masussuka 100%, to ya kamata ku tabbatar mana eh, ku yanzu kuma ba ruwanku da kowane littafi, ba ruwanku da kowane abu, sai abin da Masussuka ya faɗa.
A taƙaice, idan na fahimci tambayar da bawan Allah nan ya yi min, kamar yadda yake faɗa a matsayinsa na ɗan uwa Batijjani, cewar menene matsayin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum a wurina, tunda su Malikawa ne, sun yarda da littattafan fiqhu, littattafan hadisai waɗanda suka koyar da ibada, raka'o'in sallah da sauransu. Kuma yau gashi na ce ina tare da masu da'awa Alƙur'ani, na gamsu da Sheikh Yahaya Masussuka, har ina yi masa yabo da kirari. Don haka in dai har na yarda da gaskiyar Yahaya Masussuka wa'annan, to na ƙaryata su. In kuma na yarda da gaskiyar wa'annan, to dole na ƙaryata wa'ancan. Sannan kuma in har da gaske ne Sheikh Yahaya Masussuka kamar yadda yake kirarin da'awar Alƙur'ani yake, to ya rusa wa'annan littattafai baki ɗaya, babu wanda ya yarda da su, har wa'anda suka gasgata girman Annabi, kamar yadda yake faɗa cewa Alƙur'ani ya yabi Annabi, don haka in hadisi ya yabi Annabi baya rusa shi, yana faɗa ne da hadisan da suka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko suka koyar da ta'addanci, ko suka taɓa girman, suka sha bamban da Alƙur'ani. To saboda haka shi a ittifaƙinsa cewar ƙarya ne wannan maganganun da ya faɗa, yayi ne don ya kare kansa kawai, amma bai yarda da dukkanin littattafai ba. In kuma ya yarda da su, to in zo in tabbatar masa. Shikenan, zan bi tambayoyinsa daki daki domin amsa su. So da yawa irin waɗannan maganganu ba ma san muna tsayawa muna sauraron su, saboda abubuwa ne da an wuce wurin, ba su ya kamata a fuskanta ba. Mun kai stage inda ba za mu tsaya muna ɓata lokaci akan irin wannan ba. Amma na fahimci mutane da yawa suna turo min wannan bidiyo ko kuma su min saƙonni ma kafin wannan magana tashi, da yawa kansu ya kulle, suna son su fahimta. Ya ce yana kokwanton anya kwa ni Batijjanin ne da gaske? Yau abin mamaki a ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya yana tare da mabiya Alƙur'ani. Shi yasa da yawan mutane dan rashin fahimta yasa suke cewa ba ni da alƙibla, kowa ina cewa nawa ne. To wannan ita ce ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka yarda kowa naka ne, musulmi da wanda ba musulmi ba, duka naka ne.
Kyakkyawar mu'amalarka da kyakkyawan ɗabi'a da bin alƙiblarka ta gaskiya ita ce za ta sa wani ya ji sha'awar abin da kake har ya shigo ya joinin ɗinka. So tambayar ka ta farko, matsayin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a wurina, jagorori ne, manyan malamai ne na addinin Musulunci waɗanda suka ɗora mu akan tafarki na gaskiya, tafarkin tsira, ta hanyar zikiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawar mu'amala da kuma biyayya ga iyayenmu. Kaga wannan su a matsayinsu kenan na jagorori masoya manzon Allah akan tafarkin da suka ɗora ni, kuma na yi riko da shi. Sannan matsayin Sheikh Yahaya Masussuka a wurina, kamar yadda na faɗa muku, alaƙa ta da shi alaƙa ce ta soyuwa ta Alƙur'ani, alaƙa ce ta addinin Musulunci, sannan alaƙa ce ta soyayyar manzon Allah. Kamar yadda ya sha faɗi da bakinsa, abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Aƙidar kowa daban-daban ne mu da shi, amma san manzon Allah ya haɗa mu, Alƙur'ani ya haɗa mu, alaƙa ta addinin Musulunci ta haɗa mu. Alaƙa ta biyu da ta ƙara ƙarfafa zumunci na da kuma alaƙa ta da shi da soyuwa ta da shi shine mun haɗu akan content iri ɗaya da shi. Content ɗina shine in yaƙi maƙiya manzon Allah, in baiwa annabi kariya da waliyai bayan Allah masu daraja, in kare darajarsu. Kuma shi ma haka yake, yana yaƙar maƙiya manzon Allah. Sai nake jin daɗi da farin ciki kamar ni yake rage wa aiki ma yana taya ni ne akan abin da nake. Sannan na gamsu da da'awarsa ne bisa Alƙur'ani da yake kafa hujjoji da su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne yayi da'awa, da shi yayi ibada, kuma da shi ya wanzar ya kuma koyar da dukkanin nau'in ibada da za a yi. Wanda za ka tsira ka san Ubangiji, dole sai ka kama kafa da Alƙur'ani. Misali, kamar za ka gabatar da ibada ta sallah yanzu, dole sai ka saka suratul Fatihati, wanda ita ce foundation. Ko da baka samu surar da kai ɗoriya ba, amma farilla ne suratul Fatihati sai ka yi aiki da ita. To yanzu idan ka ce misali ba za ka yi da Alƙur'ani ba, ka gamsu da hadisi, ka saka hadisi, sallar ka ta yi? Ba ta karɓu ba. Kana iya ibada kai rayuwa da Alƙur'ani ba kai da hadisi ba, kuma ibadar ka ta inganta har a wurin Allah. Amma ba za ka iya ibada da hadisi ba kai da Alƙur'ani ba, kuma ibadar ka ta inganta. Bangaren kokonto da kake akan, ko kuma barin fara amsa tambayar ka da kace in tabbatar maka da matsayata akan cewar ni ina tare da yan ɗariƙar Tijjaniya ne ko kuma ina tare da mabiya Alƙur'ani. To wai dama idan mutum yana kan matsayarsa ko kuma fahimtarsa, dole ku yake zuwa ya gaya mai, sannan sai ya gamsar da ku, kun ji kun gamsu da abin da yake yi, sannan aka karɓi addininsa ko kuma aka yarda da musuluncinsa. Kuma magana akan Sheikh Yahaya Masussuka cewa ya yarda da waɗannan littattafai ko kuma a bai yarda da su ba, ikirarin da a wasu ta Alƙur'ani zalla, iya Alƙur'anin kawai ya riƙe. In har ya yarda da su, in zo in tabbatar muku. Kaga wannan ba ɓangare na ba ne, shi ya kamata kai wa tambaya domin ka ji daga gare shi kuma ka gamsu da abin da zai gaya maka. Amma dai ni abin da na sani, kamar yadda yake faɗa ka ji, haka ni ma na yake faɗi kuma na ji, na kuma ji, na yarda da shi, na gamsu da shi da kuma da'awarsa kamar yadda yake kafa hujjoji. Ya faɗa ya ce hadisan da ba su taɓa matsayin manzon Allah ba, su yi saɓani da Alƙur'ani ba, su kawo ta'addanci ba, babu ruwan shi da su, baya rusa su, ba ta su yake ba. Duk wanda ya gasgata magana Alƙur'ani, dama Alƙur'ani ya yabi annabi kafin hadisi ya yabe shi. So kamar yadda ka ji haka na ji kuma na yarda da shi, na ji na soyi da shi, ina gamsuwa, ina fahimta da da'awarsa. In kana buƙatar ka san wani abu ƙarin bayani dangane da shi, shi za ka yi ƙoƙarin tambaya. Dangane da kokwanton da kake kuma akan Tijjaniyata, ai ni in ana wato in ɗariƙa tana da asali ma ni nake da tushenta, saboda ni ɗariƙa ta, ɗariƙa Tijjaniyata ta samo asali ne daga Sheikh Abdulkadir Zaria. Sheikh Abdulkadir Zaria kuma fitaccen malamin addinin Musulunci ne wanda duniyar ilimi ta tabbatar da masanin Alƙur'ani ne, masanin littattafai ne na fiƙihu da dukkanin littafi na gudanar da ibada, wanda Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi ma ya yi karatun littattafai a ƙarƙashinsa. Duniya ta san wannan, in baka da tarihin ka je ka bincika. Mutum ne wanda haifaffen cikin Niger, cikin jihar Niger, garin Agaye, wanda neman ilimi ya kai shi garin Zaria. Bayan duk yawon da ya yi, Allah ya taimaka ya wato ya kafa rassa a nan, ya kafa daura ta addinin Musulunci, ya kyankyasa alkhairai. Bayan nan ya sake tashi kuma ya koma ƙasarsa ta Niger, ya kuma wanzar da waɗannan alkhairai. Zaka samu da yawan shehanai Nufawa da Hausawa da shiyoyin irin kudanci, in ka je irin su Kogi State da sauransu, duka zaka samu kyankyasarsa ce, alkhairansa ne, shi ya asasa waɗannan. Duk inda ka samu wata zawiya, wannan aiki ne na Sheikh Abdulkadir. Sannan daga cikin manya-manyan halifofinsa, wato muridansa na jini waɗanda ‘ya'yansa ne, halifofinsa ne, akwai Sheikh Yusuf Khalifa Zaria, sannan akwai Sheikh Tijjani Khalifa Zaria, akwai Sheikh Sani Khalifa Zaria. Shi Sheikh Sani Khalifa Zaria, daga cikin muridansa akwai Sheikh Muhammad Saba. Sheikh Muhammad Saba shine shehin shehina. Daga cikin muridan Sheikh Muhammad Saba akwai Sheikh Ma'aruf, wannan malami na kenan. Kaga ni ɗariƙata tana da asali ta wannan ɓangare. Idan ana wato alfahari da ɗariƙa ma, wanda Sheikh Abdulkadir Zaria shine mutumin da ya assasa, ya yi sanadiyar zuwan Shehu Ibrahim cikin garin Zaria, ya koyar da Shehu Ɗahiru Bauchi. An haife shi a 1909, Ya rasu kimanin shekararsa 111 a duniya yana hidimar addinin Musulunci. Wayannan su ne ake cewa rijalul gaibi, wayanda ba su fito duniya sun bayyana kansu ba, amma asali sun yi wa annabin hidima, sun yi wa Allah hidima. Allah ya yarda da su, ya kuma karɓe su, ya karɓi aikinsu, ya yi tabbatar da walintakarsu da kuma haskensu, har yanzu ana amfana da alkhairansu. Ka fito midiya ka dinga alfahari ba shine cewar ka san wani abu ko kuma ka yi wa addinin Musulunci hidima ba. So wannan ina faɗa ne a taƙaice ba don fariya ba. Hidima ta ɗariƙar Tijjaniya kuma abin da ya shafi tafiye-tafiye na zikirin ƙasa ko zuwa maulidi, dukkanin kayan faira da ka sani, abin da ya shafi kalandu ake amfani da su, ko riguna ko sarƙoƙi, duka muna asasa wannan, muna wallafa su. Hadiyya ce ga wannan tafiya. Irin hidimar da muka yi a taƙaice, na yi riƙon sakatare na wato First Aid Group Fityanul Islam na agaji, wanda na shi a shekarun baya ba yanzu ba. Sannan ita ɗariƙar Tijjaniya a jini ana gadon ta ma, na gaje ta, na gaje ta a wurin malamai, na gaje ta a wurin iyayena, wanda tun daga kan iyayenmu manya har zuwa ƙananan mu, ‘'ya'ya da ƙannai, duka babu maƙiyin annabi a cikin mu. Ba za ka samu, in ka ga maƙiyin annabi a cikin mu ɗan izala, to dangi ne na waje, amma ba cikin ƙwarai gidanmu ba. Gidanmu ko kaza ka gani sai ka samu masoyiyar annabi ce. Abu ɗaya ko zuwa biyu za ka iya samu, cinnaku da sauraye waɗanda su azzalumai ne, sa iya ka iya samun yan izala ne waɗannan, waɗanda kuma zuwa suka yi dama sun yi haure ne. Saboda haka ni Tijjaniya ba haure ne mata ba.